Gode, Allah ka biya, Allah ka saka da alheri, Allah ka ƙara wa ƙungiyar ku albarka, Allah ka ɗauki musuluncin ku, Allah ka ƙara muku ilimi, Allah ka aza ku bisa musulmai.
Jama'a, barkar ku da yau. Ramadan Karim. Ga takaitattun labarai daga kamfanin ɗan wasa Movies Sokoto tare da ni, Ruth Mano. A cikin watan azumin Ramadan, kira domin ayyukan jinƙai da karamci na kan gaba yayin da Bashar Black Foundation ta amsa wannan kira ta kai agaji ga marasa lafiya asibitin mata da yara na Maryam Abacha da ke cikin garin Sokoto. Wakilinmu ya rawaita cewa a yammacin yau ne gidauniyar Bashar Black Foundation ta ziyarci asibitin mata da yara na Maryam Abacha da ke cikin babban birnin Sokoto, inda suka mayar da hankali wajen tallafawa marasa galihu da marasa lafiya. Ziyarar dai ta ƙunshi zuwa sassa daban-daban na asibitin tare da mayar da hankali akan sashen yoyon fitsari na VVF, inda suka raba muhimman kayan biyan bukatu domin taimakawa wajen buɗe baki. Wanda ya jagoranci rabon kayayyakin shine Injiniya Aliyu Hungumawa, shugaban gidauniyar Bashar Black Foundation, tare da kasancewar Malam Shamsu Usman Burtai, shugaban ƙungiyar APC Social Media ta Sokoto ta Kudu, shugabar mata ta Bashar Black Foundation Aisha Bilyaminu da sauran mambobin gidauniyar. A cewar shugaban gidauniyar Injiniya Aliyu Hungumawa, wannan martani ne na amsa kira da shugaban tafiyar jam'iyyar APC na jiha Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ya yi, wanda ya yi kira ga dukkanin ƙungiyoyi da su tallafa wa marasa galihu da mabukata a watan Ramadan. Ya ce wannan kiran ya nuna muhimmancin haɗa kai a cikin watan Ramadan tare da jaddada bukatun rage wahalhalu da masu ƙaramin ƙarfi ke fuskanta. Ya kuma ƙara da cewa wannan ba shine karon farko da gidauniyar ke nuna irin wannan alkhairi ba wajen tabbatar da biyan bukatun masu ƙaramin ƙarfi.
Muna kuma kira ga sauran masu hannu da shuni da kuma masu arziki da su yi ƙoƙari su yi koyi da irin wannan gidauniyar tamu ta hanyar tallafa ma marasa lafiya da gajiyayyu da har ma da 'yan rabba naka wadata mu. Domin gaskiya ana cikin yanayi na buƙata, ga kuma yanayi na azumi, ga kuma mutane da suka baro ƙauyukan suna jinya marasa lafiya da dama.
Kayayyakin da suka raba sun ƙunshi muhimman abinci dafaffe da za a yi amfani da su don buɗe bakin azumi, kuma sun samu karɓuwa sosai daga majinyata, waɗanda da yawa daga cikinsu sun nuna matuƙar godiya.
Mun gode, Allah ya biya, Allah ya saka da alheri, Allah ya sa ku gama lahiya.
Allah ka biya da buƙata, Allah ka ƙara horewa.
Allah ya ci, Allah ya saka da hayo. Allah shi biya.
A cewar Malam Shamsu Usman Burtai, shirin Bashar Black Foundation ya nuna muhimmancin taimakon al'umma da tausayawa musamman a lokacin watan Ramadan, ya kuma yi kira ga sauran ƙungiyoyi da su yi koyi da su.
Da kuka gani wannan abin alherin da aka zo a asibitin Maryam Abacha, inda ƙungiyar nan ta Bashar Black Foundation ta zo ta rarraba kayayyakin buɗin baki ga wasu marasa lafiya da ke nan kwance a nan asibitin Maryam Abacha. Ina kira ga suna al'ummar jihar Sokoto da su yi koyi da wannan ƙungiyar bisa ga abin da ta yi, saboda wannan ƙungiyar ta yi koyi ne da shugabanta Bashar Black, saboda irin abubuwan da saba yi na alheri. Ya saba gina bohol bohol, shina zuwa shina ba da tallafi asibitai da makarantun da islamiyya. Shi yasa wannan ƙungiyar tashi ƙarƙashin yaransa suka zo su ma suka abin da suka ya zarayen su, suka zo suka haɗa wannan abin domin su zo su rarraba ma al'umma majinyata da ke kwance a asibitin Maryam Abacha.
Ƙarshen takaitattun labarin kenan daga nan kamfanin ɗan wasa Movies Sokoto tare da ni, Ruth Manu. In the spirit of Ramadan, acts of compassion and generosity are leading forth as Bashar Black Foundation extended a helping hand to patients at the Maryam Abacha Women and Children Hospital in Sokoto State. Our correspondent reported that this afternoon, the Bashar Black Foundation visited Maryam Abacha Women and Children Hospital, located within the metropolitan area of the state, focusing their efforts on supporting the underprivileged and sick during this holy month of Ramadan. Their visits included different departments of the hospital with a special focus on VVF Fistula Ward, where they distributed essential Ramadan packages designed to assist patients in breaking their fast. Leading the distribution was Engineer Aliyu Hungumawa, chairman of the Bashar Black Foundation, who was joined by Malam Shamsu Usman Burtai, chairman of Sokoto South APC Social Media Organization, the women leader of Bashar Black Foundation, Aisha Bilyaminu, and other members of the foundation. According to the chairman of the foundation, Engineer Aliyu Hungumawa, this was a response for the call to action made by state party leader Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, who called on all All well-meaning organizations to support the underprivileged and needy in the month of Ramadan. He said the appeal highlighted the importance of collective action during Ramadan, emphasizing the need to alleviate the burdens faced by vulnerable members of the community. He also mentioned that this was not the first time the foundation has demonstrated such a kind gesture in ensuring the needs of the vulnerable are met. The Ramadan packages containing essential cooked meals to break the fast were warmly received by the patients, many of whom expressed their heartfelt gratitude. According to Malam Shamsu Usman Burtai, Bashar Black Foundation's initiative highlights the importance of community support and compassion, especially during Ramadan, and he called on other organizations to follow suit. That ends the news in brief. From Nawasa Movie Sokoto, my name is Ruth Manu. Ramadan Karim.